Shi gurin tsaron nan ya kamata a ba masanin tsaro wanda ya san lugga, ya san nahau, wanda ya babbaku, ya tattaru, ya san yadda ake kula da matsalolin tsaro.
Tun yana gwamnan Zamfara bai iya yin maganin komai ba ko kawo wata hanya wadda take mafita akan matsalar tsaro, kuma yanzu a ce an ɗora shi akan maganar jagorancin kawo tsaro a Najeriya.
Bello Matawalle mutumin da ya gagari ya riƙe jiha ɗaya, ya gagari ya kilha 'yan ta'addan da ke cikin jiha ɗaya, amma yanzu a ce an ɗauko jiha 36 an miƙa mashi.
To magana gaskiya, in ka kalli yadda gwamnati take bada appointment, sai ka rasa wani ma'auni take amfani da shi ta auna ta ba mutum mukami. Tun daga kalli kaman tsohon gwamnan Jigawa Badaru, ka ce ka ba shi ministan tsaro, wanda shi ɗan kasuwa ne, ko da ya je majalisa ya faɗi ba bai taɓa riƙe wani abu wanda ya shafi tsaro ba, bare a ce yana da experience yasa aka ba shi. Shi kuma Matawalle ya fito daga inda akwai matsalar tsaron, ya yi gwamna a wurin, amma kaga ana ta akwai zarge-zarge da yawa akan shi, ana ganin kamar sun yi wa kaciwa tashi a jihar Zamfara ɗin, kuma suka har ya gama mulki babu wani kataɓus ko Alasan barka da aka gani a jihar. Shi yasa ma ake zargin 'yan jihar sun ƙara zaɓar shi, sun zaɓi wata jam'iyya ma ta daban.
Shi gurin tsaron nan ya kamata a ba masanin tsaro wanda ya san lugga, ya san nahau, wanda ya babbaku, ya tattaru, ya san yadda ake kula da matsalolin tsaro. Amma ba ka ɗaukar ɓangaren tsaro ka ɗauke shi ka ba ma wanda ba fannin shi ba ne ba.
Abu ne mai cike da ban mamaki. In fara da shi Badaru na Jigawa, in ka ɗauki Badaru mutum ne ɗan kasuwa wanda accounting ma yake da shi. To mutumin da yake kasuwa fi sabilillahi sai ka ce ka zo ka ɗauko harkar tsaro, harkar bindiga ka bashi. Ina da himma a ce an bashi ma harkar noma. Ka dawo wajen Bello Matawalle. Bello Matawalle mutumin da ya gagari ya riƙe jiha ɗaya, ya gagari ya kilha 'yan ta'addan da ke cikin jiha ɗaya, amma yanzu a ce an ɗauko jiha 36 an miƙa mashi, shi zai kasance wanda zai jagoranci tsaro, wanda zai sa ido a tsaro. Kai ka san wannan wani abu ne wanda mutanen mu suke cewa in mutum yana koyon keke bai iya ba, kawai sai a ɗora shi sama, sai a ingiza shi ya tai ka tai ka bashi wuri. Wannan shine abin da aka yi ma mutanen arewa, turin je ka mutu ne aka yi masu.
Gaskiya akwai wasu daga cikinsu da ban gamsu da ma'aikatun da aka ba su ba. Kaga musamman gwamnan Zamfaran nan Matawalle, duba da matsalar rashin tsaro a tun yana gwamnan Zamfara bai iya yin maganin komai ba ko kawo wata hanya wadda take mafita akan matsalar tsaro, kuma yanzu a ce an ɗora shi akan maganar jagorancin kawo tsaro a Najeriya.
In ba a ba ɗan arewa ministan tsaro ba, to wa za a ba, idan aka yi la'akari da cewa yankin mu ɗin ya fi ainihin fama da shi wannan matsala na tsaro? Saboda haka ni ina ganin cewa wannan naɗi ya dace, kuma muna fatan cewa ba za su ba mu kunya ba domin ganin cewa an kawo ƙarshen matsalar tsaro a arewacin Najeriya.
Ba za mu ce ba za su iya ba ko sun gaza, amma dai abu ne wanda da so samu ne da an samu tsaffin hannu, tsoffin masana harkar tsaro, luba da yadda yanayin ƙasar take, waɗanda suka ga jiya suka ga yau a harkar tsaro. Watakila in aka zaluko su aka ɗauko su za su lalubo bakin zaren domin ai maganin wannan taɓarɓarewar tsaro da ƙasar nan take fuskanta, musamman yankin arewa maso yamma da kuma yankin arewa ɗin maso gabas.
Wato ga dukkan alamu wannan ya gwada maka cewa shi kamar shugaba Tinubu baya da wani special interest kan harkar insecurity nan. Duk wanda ya ga wannan irin mutane da aka ba da, mutane ne waɗanda ba su da wata gogewa, ba su da wata ƙwarewa, kuma babu su da wata shahara a wannan fanni na tsaro. Kuma ma bugu da ƙari shine ba su taɓa riƙe wani mukami ba wanda zaka ce ya shahi harkar tsaro, ya Allah daga civil service ne, kuma ba su taɓa shiga wani aikin tsaro ba na kaki ko na sirri ko ba na sirri ba. Saboda haka akwai yiwuwar cewa ba za su iya cimma muradin abin da ake son a cimma ba.
DW Hausa, Hausa, Hausa.